A Umdatul Ahkam.
عن عبد الله بن عمر.
To a babu wani babi ne?
نعم. باب دخول الخلاء.
A cikin babu duhulul hala'i ne?
نعم.
Hadisi na uku.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abdullahi ibn Umara, an karbo daga Abdullahi ibn Umara ibn al-Khattab dan Khattab, wanda shi Abdullahi Ibn Umar yana cikin gaggan sahabbai.
نعم.
Yana cikin wato shi an san a Makka aka haife shi, kuma malami ne babba, gashi da tsantsani, ɗaya ne daga cikin gaggan malamai. Ibn al-Hanafiya dan Sayyidina Ali yake cewa Abdullahi ibn Umara shi ne fiye a wannan al'umma. Sanda aka yaƙin Badar ba da shi aka yi ba, shekarunsa ba su kai ba. Sanda aka yaƙin Uhud ba da shi aka yi ba, shekarunsa ba su kai ba. Amma sanda aka yaƙin Ganuwa a shekara ta huɗu, wato Gazotul Ahzab, to da shi aka yi. Bayan nan kuma duk yaƙoƙin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi Ibn Umar.
نعم.
Yana cikin wanda suke cafa da manzo sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya. Akwai ma wasu malaman tarihi da suke ce wai shine ma farkon ya cafa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi dai sanda aka yaƙin Ahzab yana ɗan shekara 14. Ashe kenan ya zamo sanda manzo Allah ya hijira yana ɗan shekara 10. Amma a wata ruwaya yadda ya zo a hadisi ingantacce wanda Buhari ya ruwaito shine cewa ranar yaƙin Uhud yana ɗan shekara 14. Ashe sanda aka yaƙin Ganuwa yana ɗan shekara 15. Ya zama kenan sanda manzo Allah ya hijira yana da shekaru 11 kenan, yana da shekara 11. An ce tun yana yaro dai ƙarami ya musulunta. Wato tun yana yaro ƙarami ya musulunta. Akwai ma da suke cewa wai ya riga mahaifinsa musulunta, kuma ya yi hijira tare da mahaifin nasa, tare da mahaifiyarsa. Mahaifiyar Abdullahi Umara sunanta Zainab. Bari ma an ce ya riga mahaifin nasa hijira. Shi Abdullahi Umara uwa ɗaya uba ɗaya suke da Sayyida Hafsa matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita mahaifiyarsu ita ce Zainabu bintu Mas'ud. To kuma wato shi dai sahabbai kan suna ganin girmansa saboda irin fahimta da Allah ya bashi. Wato shi yasa yayi wafati dai yana cikin wanda suka rawaito hadisai da yawa. Yana cikin abadilatul arba, wato Abdullahi ibn Umara, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Zubairi, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Shi Abdullahi ibn Amr Umara shine na uku a wafati a cikin wa'annan. Yayi wafati hijira ta 73. Hijira ta 73. Shi yasa an ce sanda aka yi hijirar yana da shekara 11, ya zamo kenan ya rayu a duniya har shekaru 84. Ya rayu a duniya shekaru 84. Akwai ruwaya ma ta cewa ai ya kai shekaru 86. Kuma yadda Ibn Wahab ya rawaito daga Imam Malik, Imam Malik ya ce ai Abdullahi ibn Umara sai da ya rayu shekaru 60 yana ba da fatuwa. Yana ba da fatuwa.
نعم.
To wannan da yake nan a kan shi ya ruwaito hadisai bayan Abu Huraira, Abdullahi ibn Umara ya fi kowa yawan hadisai.
نعم.
Ya ruwaito hadisai 2660 da wani abu. Shi yasa ya ruwaito hadisai da dama. To wannan dai hadisin an ruwaito shi daga Abdullahi ibn Umara, a takaita akan tarihin nasa ko. To ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqala shi Abdullahi Umar ya ce raqaitu yawman ala baiti Hafsata, na hau wata rana akan rufin ɗakin Sayyida Hafsa, wato ‘yar uwarsa yayarsa wanda aka faɗa a baya cewa ɗakin su ɗaya. Fara'atu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na hangi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙari hajatahu, yana biyan bukatarsa, mustaqbil shami mustadbir al-ka'aba, Alhali ya fuskanci Sham, wato ya fuskanci arewa, ya juya wa Ka'aba baya, bayansa na ga kudu, shine ya juya wa Ka'aba baya. Wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Bayan su ma Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito hadisin. Shi yasa hadisi ne wanda duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi. Wato wannan ruwa da ya mustaqbilar Shami mustaqbilar Ka'aba. Akwai wata ruwa da Buhari da Muslim din suka fitar cewa mustaqbila Baitul Maqdis. To wato an samu bambancin fahimta tsakanin malamai akan yin aiki da wannan hadisi. A cikin malamai akwai wanda suka ga wannan hadisin na Abdullahi Umara ya shafe hadisin da aka faɗa a baya na Abu Ayyuba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a fuskanci alƙibla wajen bawali ko ga'idi kuma a juya mata baya. Shi yasa su daga malamai suna ganin wannan hadisin na Abdullahi Umara ya shafe wancan. Sun ɗauka a wajen irin wannan malaman sai a ce kenan a ko ina ma a iya fuskanta alƙibla ko a bata baya da bawali ko ga'idi, daidai a cikin gari ne ko ba a cikin gari ba, a cikin gari ne ko ba a cikin gari ba. To wannan kenan masaba ta farko. Akwai kuma wanda suka ga cewa a'a, hadisin nan ko ɗaya bai taɓa hadisin Abu Ayyuba ba. Wannan hadisi magana ce wadda yake ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. An hana sauran musulmi fuskanta alƙibla ko ba ta baya in halin tsuguno, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi dama ya iya. Shi yasa ana cikin kenan a wajen waɗannan malaman suna ganin wannan yana cikin hususiyatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, abin da yake ake banci manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai masaba ta uku, su ne wanda suka tara tsakanin hadisan kamar Malikawa da Shafi'awa, wanda suke ganin cewa wannan hadisi a inda yake cikin gari ne, wancan hadisi na Abu Ayyuba ko a inda yake ba cikin gari ba.
No.
Masaba ta huɗu kenan. Akwai masaba ta biyar wanda suka ce gaba ɗaya wannan matsalar abin da yake akwai ba a ɗau ɗaya daga hadisan nan a gabatar a kan ɗaya ba, ko a ce za a tsaya tara tsakaninsu, magana ce ta a tawakkufi a tsaya neman hujja kuma daga wani wajen a gaba ɗaya kenan. Daga wannan hadisin za a fahimta cewa sahabbai suna ƙoƙarin bibiyar halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah duk abin da in sun gani sai sun faɗa.
No.
Wanda tun da aka yi duniya ba a taɓa samun wanda jama'a sa suke ƙoƙarin ciro komai nasa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ya saka wa sahabbai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addinin Allah ne, da abin da manzon Allah ya da izini ne daga wajen Allah.
No. Amin.
Shi yasa sun yi ƙoƙari wajen ciro addinin Allah ga na baya. To kuma za a fahimta dai yadda wasu malaman suka ɗauka cewa wannan ya yi tasirin wancan hadisin na shi Abu Ayyuba Ansari, kuma irin wannan akwai dama a ba da labari kenan saboda ai koyi don ai aiki. Magana ce ta a sitirta. To amma a irin nan me yasa shi Abdullahi Umar ya faɗa? Don ya zamo ya ba da hujja a sanya za a yi aiki a irin nan.
No.
Kuma wannan ya nuna cewa ashe ‘yan uwan mace suna sakewa a gidanta, inda ya zamo akwai nuna kunya da kame gani. To wannan kenan. Hadisi na huɗu, alhadisu rabi ko shine hadisi na huɗu, an Anas ibn Malik, an karɓa daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, kala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-hala'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan shiga ban daki, fa yamilu ana wa gulamun nahwi idawatan min ma'i, da ni da wani yaro wanda yake bai fi shekaru na ba, kamar sa'a na ne, ya wato sai mu ɗau wata salka, ƙaramar salka ta ruwa, wa na zatan da kuma sanda, fa yastanji bil ma'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarki da wannan ruwa, ya tsarki da wannan ruwa.
No.
To muttafaqun alai, wannan hadisin da Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Bayan Buhari da Muslim ma Abu Dawuda Da Nasa'i sun ruwaito a wannan hadisi. Wato abin da yasa aka ce abin da yasa manzo sallallahu alaihi wasallam shi ana zatu ana faɗata da fatar aini da fatar nuni da fatar zaira, ana zatu ba an zatu ba, an zatu akuya guda ɗaya, ana zatu ko sanda, sanda ita ce ana zatu. Abin da yasa manzala yake ake ɗaukar sandan abishi, saboda galibi manzala in yi alwala yakan yi sallah, kuma in zai sallah yakan buƙaci sandan ana kafa ta a gabansa don ta zamo sutura a gare shi. An faɗa cewa ita sanda ai tana da amfani da yawa, tana amfani wajen kare abokan gaba ko kare kai daga zakoki ko kuraye. Hakanan kuma tana amfani wajen a tona ƙasa idan za a yi tsugunu. Hakanan tana amfani wajen a rataye kaya a jiki, tana amfani wajen a yi sutura da ita a wajen sallah, tana amfani wajen a ringa dogara da ita ana tafiya. Amma kaga wannan magana ce ta la'alla wanda suka buƙata, amma dai a gaba ɗaya malamai da yawa suna cewa ai riƙe sandan ma yayin tafiya suna ci ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Yawa, to wannan kenan a kan shi wannan hadisi. Sai hadisi na biyar, الحديث الخامس, حديث نبي عن أبي قتادة، an karɓi daga Abi Qatada al-Haris ibn Rabi'iyya, shine Haris ibn Rabi'iyya, shine Haris ibn Rabi'iyya. Wannan a ce so shi Abu Qatada, Abu Qatada ya fi shuhura da alkunyan nan tasa Abu Qatada, sai zamo a sunansa an samu saɓani. Akwai yanda shi a nan Makadisi ya faɗa cewa Haris ɗan Rabi'i, akwai wanda suka ce sunansa Nu'umanu, akwai wanda suka ce sunansa Amur. Shi yasa akwai ƙaunuluka har guda uku a game da sunansa, amma dai a ce sunansa Harisu shine ya fi shuhura. Shi Harisu bin Rabi'iyyin mutumin Madina ne, daga Bani Salimata, mutanen Madina, wanda Abu Qatada jarumi ne ƙwarai. Ba a yaƙin Badar da shi ba, amma da yaƙin Uhudu da ganuwa da duk yaƙe-yaƙen manzon Allah ba nan da shi aka. Akwai wasu a cikin malamai ma da suka ce ai an yaƙin Badar ɗin da shi, amma dai gaggan masana tarihi kamar irin Ibn Qubata, Ibn Isaqa sun ce ba a yaƙin Badar da shi ba. Ya sadauki ne dai ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin sadaukanmu gwanayen hawa doki wanda yake ya fi kowa shine Abu Qatada. A cikin sadaukanmu kuma gwanayen yaƙi da ƙafa akan ƙafafunsu to Salamatu ibn al-Akwa. Kuma a ranar yaƙin zikir manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a cewa Allah kai albarka, Allah ka sanya masa albarka a gashinsa da fatarsa. Akwai kuma inda ya masa wata addu'a ya ce, a Abu Qatada, fuskarka ta rabauta, me nake gani kamar miƙe a fuskarka? Ya ce, ya Rasulallah, ai kibiya ce aka harbe ni. Manzo Allah ya tofi a wajen, shi kenan wajen bai kumbura ba balle hayyewa. To shi dai a Abu Qatada an yi saɓani a yaushe wa fati. Akwai da suka ce hijira ta 54, yana da shekaru 70. Akwai wanda suka ce a ai kafin sannan ma yi wa fati, tun ma zamanin Sayyidina Ali yana khilafa, wato tun ma kafin shekara ta 40 daga hijira. To wannan kenan, an ce shekara ta 38 daga hijira, yana ɗan shekaru 72. To kuma shi dai ya ruwaito hadisai daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce hadisan da ya ruwaito sun kai 170, wanda Buhari shi kadai ya ruwaito hadisai biyu, Muslim shi kadai ya ruwaito hadisai takwas na Abu Qatada. Da Buhari da Muslim kowanne a cikin su kuma, wato duk su biyan sun ruwaito hadisai 11 na Abu Qatada. To Abu Qatada ya ce anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, la yumsikanna ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yabu. Ba daidai ba ne ɗayan ku ya ce zai riƙe zakarinsa da hannunsa na dama Alhali yana fitsari. Wala ya tamassa min alhala'i bi yamini. Haka nan kai ya amfani da hannunsa na dama wajen amfani da hoge don gusar da abin da ya fito daga gare shi. A'a, dama kar ta zamo don wannan. Wala ta nafas fil ina'i, kai ya numfashi a cikin ƙwarya. Yana shan ruwa zai numfashi ya gusar da ƙwaryar ruwan ko moɗar ruwan ko kofin ruwan ko kwanon ruwan daga bakinsa, sai ya yi numfashin ya ci gaba da shan. To wannan dai hadisi duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi, ba wai kawai Buhari da Muslim ba, a Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah, sai mu tukana a hadisi na gaba ko? Alhadisu sadisu ko?
Na'am.
A shine za a tashi?
Na'am.
To alhamdulillah, lokacin sallah yayi ko? اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.